Da wanne za a ji? Saboda Allah, ga talauci, ga shi wai kuɗin da zaka kai kasuwa ba za a sa ba. Saboda Allah, tumatirin da ka zo zaka sayar a kasuwa, an ce ba za a sa tsohon kuɗi ba. Sai wanne? Da wani ana so a ji da Allah.
Wai yanzu lungu da sako idan ka shiga wannan 1000 ba za ta ansu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina ake so mu je? Ha! Wannan mulki sai Allah. To, ni dai gaskiya ƙarshe dai da in haƙura.
Haba ina. Salamu alaikum.
A wa alaikum.
Yawa.
Jatau?
Ya aiki?
Ya gari, ya aiki?
Ya kwana biyu res?
Alhamdulillah.
Wai da Allah na tambaya.
Eh.
Da Allah nan ne ka sanin da ana zuwa ba da tsohon kuɗi an sa sabuwa?
Sabon kuɗi? To ka ga nan tun da safe nake yawo. Wallahi an ƙi ansa.
Allah ga ma wani. Ta ina za a ji da mu da Allah?
Bawan Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum da salam.
Malam, lafiya ne kana hayaniya sabon kuɗi?
A ina lafiya?
To.
Mu da za mu ga lafiya ma da sauƙi. Tun daga kauye mu na zo ni na birni a canza sabon kuɗi da mu. Wai yanzu shiru ka ga nan. Sauran ma na gida buhu.
Na ka gana wannan. Tun da safe nake yawo an ƙi ansa, wai sai sabuwa.
To an yi ma abin da ɗaya ne. Tun safe yara na na gida ba su ci abinci ba. Na bi shaguna ƙanana ga baki ɗaya wai sun daina ansan kuɗi. Sannan wasu shagunan ma duk sun rufe da sauran kasuwannin ƙauye.
Ka ji fa?
To yanzu wai menene kuke ganin mafita?
Ina muka sani ma ban sani ba.
Fulani bai sani ba. Fulani bai sani ba.
To shi gwamnan banki bai jin shawara ne?
Ka ji fa? Da gwamnan banki da shugaban kasa wai a sama.
Wa shugaban ƙasa? Ai bai jin shawara. Wallahi bai ji.
Kun san me mafita?
A.
Kawai mu koma fasa shaguna.
Sata.
Mu shige kawai.
Yawa.
Wato Labaran, ka san abin da ke faruwa a Najeriya kuwa? Wai a ce wai wannan mutumin mun zaɓe shi ba dan ya tausaya mana ba ne dama? Haba fi sabilillah. Wai kuma ku duba irin yadda aka kawo maganar canza kuɗin nan fa. An zo an canza kuɗin kuma har yanzu ba mu ga wani canji ba, ba mu ga wani alama wai cewa kuɗin ya zo ma Najeriya, ballantana mu tunanin ya zo a cikin mu.
Ni bala'in ma na ga ya ƙaru, ya fi na da.
Ai ni abu ɗaya zai mun sai ya burge ni ma ya sa hoton shi a katon kuɗin shine kawai zan ji daɗi. Ana shan wahala.
Salamu alaikum. Ku yi haƙuri.
Ba da ba komai.
Zan kaɗe muku fira.
Ba komai.
Na zo kuna ta batu akan Najeriya. To ita Najeriya ai ƙasa ce mai albarka kuma lalatacce ƙasa.
Haƙon.
To wani tambaye ka.
Sosai ma.
Tunda aka hau mulkin nan shekarun baya zuwa yanzu, menene ya canja kuma me aka samu na karuwa, menene ya zama cikin sauƙi, musamman kayan abinci? Ai mu Najeriya sai dai Allah ya sauke. Gaba ɗaya kayan abinci ya lalace. Da nawa muke siyan buhun shinkafa? Na rantse da Allah na siya buhun shinkafa naira 7,000, 6,800, amma yanzu 40,000 da wani abu, sai ka ce yaƙi.
Wai kuma ka san me aka ce mana? Wai in ya hau za mu sha jan miya. To shi dan uwarsa wanda ya kai markaɗen har yanzu bai dawo ba ne.
To ni gaskiya ma zan gaya muku, duk wanda bai zo min da sabon kuɗi ba yau ba zan ansa tsohon kuɗi ba. Kuma su in kuka kawo min zan zuba muku abinci, in ba ku kawo min ba ba zan ansa tsohon kuɗi ba.
Za ki gaya mana sabon kuɗi dan uwar mutum? Na rantse da Allah sai mun ba da kuma sai an ansa, sannan kuma dole a ƙara lokaci. Za a mutu da yunwa ne dan uwar su.
Ya zage shugaba.
Kai, ba wani sauran shege. Shugaban na farko ne. Akwai shugaban da ya wuce Annabi Muhammad ne?
Sallallahu alaihi wasallam.